Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. To, wato akwai ɗan abin da yake damuna ne, wanda kuma na ga malamai da dama sun halatta shi, abin nan da ake cewa Notcoin, wanda yara suke samu su yi ta daddannawa, har da ma manya na gani a yanzu. Shin malamai kuna halatta wannan abu? Eh, shikenan ya halatta. Amma ko babu malami guda ɗaya da na ji ya ce idan lokacin sallah ya yi, ka bar sallar da kake yi, ka bar daddannawa, ka je ka yi sallah. Number one. Number two, na ga wasu da dama ana huɗuba na sallar Juma'a, amma suna zaune suna daddanna wannan abubuwa ɗin. Akwai wanda na gani yana riƙe da Alƙur'ani da hannun dama, hannun hagu kuma yana daddanna wannan. Akwai kuma wanda na gani yana rubutu a allo, amma hannunsa ɗaya ko yana daddanna wannan. Shin malamanmu ko ba sa ganin wannan ne? Sannan kuma wannan abu, malamai, da ku sani cewa yana hana yara karatu. Yau idan ka tafi birane da yawa, idan ka zagaya a lokacin da wannan abun ya fara, mutane suka samu kuɗi a cikin wannan abubuwan, wallahi duk wani babban hotel da ka sani, in aka ce maka a Kano yake, Kaduna, Lagos, Port Harcourt da sauransu, wallahi duk za ka je ka samu yara ne ƙanana da 'yan matansu suna shan shisha, suna shan wiwi saboda sun samu wannan kuɗin. Abun tambaya a nan, su wanda suka ƙirƙiro waɗannan abu, waɗanne mutane ne? Malamai, ba kwa bayani a kai. Yaushe ne za ka zauna a wuri guda a cikin ɗaki, ka zo kana danne-dannen wani abu, sannan kuma ya kasance wannan abun kuɗi za ka samu a zuwa gaba? Malamai da dama kuna kasuwa. Mun yadda kun halatta wannan. Shin wannan danne-dannen da ake a samu kuɗi, malamai, shin kasuwa ne? Da ku sani, yana hana yara karatu, yana hana yara ibada. Bayan nan kuma babban abun damuwar da babbar matsalar shine ba mu san menene manufan Turawa da suka ƙirƙiro wannan ɗin nan ba. Yanzu kaman wanda yake crypto ɗin nan, asalin wanda ya ƙirƙiro crypto ɗin nan, kwanakin baya na ga wata kotu a America ta yanke masa hukunci na shekara 26 ne ko da biyar ko shekara 30 saboda damfara. Wannan abun crypto ɗin nan da kuke gani, ana koya wa mutane ne, ana koya wa ƙannenmu da yayunmu damfara ta intanet. Asalin wanda ya ƙirƙiro abun yau gashi nan a America, kotu ta yanke mar hukunci na shekaru masu yawa. Malamanmu, shin ko ba kwa bibiyan waɗannan abubuwan ne? I don't know. Amma kuma na ga sai halatta abun kuke ta yi. Idan kuka halatta shi kuma ba kwa sharhi a kai, eh, lallai halal ne. Amma ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza. Wallahi nan gaba, wallahi nan gaba, ina mai tabbatar mana, ina mai tabbatar wa malamanmu, lokaci zai yi da za a hana 'ya'yanmu sallah, a hana 'ya'yanmu karatu, a hana ƙannenmu sallah, a hana ƙannenmu karatu. Waɗannan Turawa da kuke gani, wallahi tallahi gaba duk lokutan da muke sallah, wallahi tallahi sun san waɗannan lokuta ɗin. Sun san ƙarfe 1 muna sallan azahar, ƙarfe kaza muna la'asar, ƙarfe kaza muna magariba, ƙarfe kaza muna isha, ƙarfe kaza muna asuba. Wallahi nan gaba kaɗan za su fakaici lokutan da ake sallan asuba su ce idan ka tsallake wannan lokaci ɗin, to ko da ka yi, ka yi a banza. Idan ka tsallake lokacin sallan azahar ƙarfe kaza, to ka yi asara. Isha ka yi asara, magariba ka yi asara, duka dai ka yi asara. Kuma babban abin takaici, iyaye ba sa saka ido a kan wannan. Yanzu akwai yara da dama wanda suka zauna a kudu, 'ya'yan Hausa Fulani, wanda mutanen kudun nan dama yawanci su ne ɓarayin intanet, su ne 'yan damfara a intanet. Wallahi tallahi sun koya wa yaranmu da yawa. Sai ka ga yaro da kuɗi, ka gan shi da babbar mota da abu, sai ka ji ya ce maka ai Notcoin ne, ko kuma ka ji ya ce ma crypto.
Ko kuma ka ji ya ce maka Pi. Wallahi tallahi duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Malamai, kuna da hujjojinku na halatta wannan, ni ban ce ina da ja ba. Amma ko ba na ji kuna magana idan lokacin sallah ya yi. Ba na ji kuna magana kuma kar ya kasance zai hana ku karatu. Da hankalin mutane masu yin wannan abu, wallahi yaro ko a aji yake hankalinsa baya kan malami, wallahi yana kan danne-dannen waɗannan abubuwan. Duk ban ga malamai da suka yi kira akan wannan ba. Sannan kuma ina so malamai idan za su yi sharhi akan irin waɗannan abubuwa, in har za su halatta irin waɗannan abubuwa, to ya kamata kuma sai su faɗi illolinsa idan aka saɓa. Yau ka je America, sun jima da wuce wannan shirme ɗin. Mafi yawanci akwai abubuwa da yawa wanda turawan nan, turawan Ingila, turawan America, turawan wurare da dama, wallahi tallahi ku je ku lura ku duba, mafi yawanci ku yi bincike. Ranar Lahadi ba a fiye yin abubuwan nan ba. Sannan kuma me yasa waɗannan abubuwa suka fi ƙarfi a ƙasashen musulmai? Me yasa ƙasashen Turawa, Kiristoci ba su karɓi wannan abun kamar mu yadda muka karɓe shi ba? Wannan abu kai tsaye malamai a nawa fahimta da nawa tunani tamkar caca ne. Daddanna wanda kake yi, kuɗi kake ta samu, kuɗi kake ci. Idan fa baka danna ba, ba wai za ka samu kuɗi ba. Ba kuɗinka ka ɗauka ka saka ba. A'a, daddannawa don in ka kai wasu point sai a ce ai wane ya tara ya kai kaza. Su waɗanda suka ƙirƙiro abun menene su ribar su? Ina so malamai ku ringa magana akan wannan. Shin me yasa suka ƙirƙiro wannan? Malamai, ina so ku yi ta magana akan wannan. Shin malamai, wane ne ya ƙirƙiro abun? Kirista ne ko musulmi ne ya ƙirƙiro wannan? Malamai, ina so ku ringa magana akan wannan. Akwai ababe da dama da muka samu labari. Hasali, an ce akwai wasu yara ma sau da dama wanda sun biya registration, ya je ya biya. Sai lokacin da aka samu waɗannan kuɗaɗen ya ce a damar da kuɗinsa, ya fasa registration ɗin, ya je ya sayi waya saboda shi ma zai ci gaba da daddannawa. Malamai, duk ya kamata mu ringa duba waɗannan abubuwa da. Sannan mu ringa nazari da tunani, shin me yasa Turawan suka ƙirƙiro wannan? Kana taɓa mutane sun ce maka ai yanzu duniya ta dawo wireless, ta dawo komai a intanet, kuɗi yanzu ko duk. Wallahi tallahi akwai manufofi da yawa na yin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan kuma sai ku duba su wa suka ƙirƙiro waɗannan abubuwa ɗin. Sannan kuma me yasa abubuwan suka fi ƙarfi a ƙasashen Afirka? Me yasa suka fi ƙarfi a ƙasashen da suke addinin Musulunci, inda musulmai suka fi yawa? Wannan kamar na crypto ɗin nan, ƙarfi da yaji an koya yaranmu iya sata a intanet. Tun da shi asalin wanda ya ƙirƙiro abun yanzu haka yana nan yana fursuna shekara 20 da wani abu ne ma something ko 30. Malamai, ku yi bincike akan me aka kama shi, me yayi aka kama shi, me dalilin abin da ya sa aka kama shi, sannan kuma menene dalilin ƙirƙiro waɗannan abubuwa, wani Notcoin, menene sunan abu? Ɗan dama dama Pi za ka iya shiga. Idan ka shiga ciki za ka iya ajiye wayarka a gefe shi, tunda dai ba wani abu za ka dinga tattaɓawa ba. Ba zai hana ka sallah ba, ba zai hana ka karatu ba, ba zai hana ka gudanar da ababe da yawa na nema ba in kana kasuwa ko wani abu. Amma wannan daddannawa fa da ake, ana so ko ta yaya a kashe mana zuciya, a dukufar da mu wuri guda, a hana mu ibadar mu a matsayinmu na musulmai. Yaranmu a hana su karatu, a hana, a kashe musu zuciya su daina zuwa masana'antu don koyon abu ko kuma sai da abu, a hana su sallah. Hasali kawai malamai halattawa suke ta yi, amma ban ji malami guda da ya faɗi illar abun ba. Da haka gaskiya wannan abu, abu ne wanda yake da hatsarin gaske. Malamai, ba don mun raina ku ba, ba kuma don ba mu yarda da fatawarku ba. Eh, shikenan kun halatta. Amma muna so ku gaya mana illa bayan halaccin. Ko magani ne yau, Allah na tuba ka yafe ni, paracetamol wannan, eh, kanka yana ciwo za ka sha.
Eh, zai yi maganin ciwon kai, amma kuma fa yana da illa kaza. Za ka ga Bature ya rubuta maka, amma kuma ya halatta a sha saboda a samu sauƙi. Yau Allah na tuba ka yafe ni, Bature ne zai kawo maka abin kirki, Bature wanda ya tsani addininka, wanda baya so addininka ya ci gaba, shi zai kawo maka abu da zai taimaki addininka, shi zai kawo maka abu da za ka yi addininka ya ci gaba da yaɗuwa. Shin wannan abun addini ake yaɗawa ko kuma koma bayan addini ake yaɗawa? Na yarda da cewa eh, an halatta, amma abin da nake da ja a kai, me yasa ba a faɗan illoli? Idan aka saɓa wa kaza, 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 kaza yana da illa, amma idan aka yi kaza bayi da illa. Malamai, ku yi haƙuri, ba mu rena ku ba, kuma ba za mu taɓa rena ku ba. Mu ma da muke sanya ido, muna sanya ido ne ba don komai ba, saboda mu gano menene illar abun, mu gano menene abun da abun zai haifar a nawa fahimta da nawa tunani. Amma ina so a duba a gani, sannan kuma a yi nazari da tunani a kai. Ban ce a daina ba, ni babu ruwana, ni dai kawai ɗan sharhi na yi. Nake so kuma malaman su ma su duba abin da idon basira. Sun halatta, shi kenan daga halaccin yin wannan, babu kuma abin da zai zamto rashin hal, babu abin da kuma za a yi ya zamto cewa wannan abun ko da an yi wannan laifin, shi wannan halal. Idan yaro ya zauna an kira sallah, ko da bai tashi ya je sallah ba, yana aiwatar da wannan abun, halal ne. Yaro ya tafi makaranta karatu, yana yin wannan abun, bai saurari abin da ake koya masa ba, halal ne? Bayanin da nake so malamai su yi kenan a kai, amma a yi haƙuri, ban haramta ba ne. Ban ce malamai kuma ba su kyauta ba. Ni dai na ce malamai su duba yadda suka halatta shi, tunda sun halatta, to muna so kuma su ƙara mana ƙarin bayani. Yaro yana yi an kira sallah bai yi sallah ba, yaro yana sallah abun yana ƙafarsa, yana daddannawa da yatsarsa, ina nutsuwa a sallah, shin sallar ta yi? Yaro yana cikin, ana huɗubar Juma'a, ana zaune ana daddanna shi, bai ji abin da shi mai huɗubar yake faɗa ba, shi ma halal ne? To da haka malamai, yaro ya ƙi karatu, shi ma halal ne ya ci gaba da daddanna wannan? Malamai, muna neman ƙarin bayani. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah Ubangiji ya tsare mana ƙasarmu, ya tsare mana addininmu, ya kare mu, ya kare kimar addininmu da darajarmu, ya ƙara malamanmu lafiya, ya ƙara musu imani, ya ƙara musu basira, ya ƙara kare su, ya kiyaye su da dukkan ɗan aljanna, da dukkan ɗan uwa da abokan arziki, da dukkan addinin Musulunci. Ababe da yake faruwa na cin mutunci da mugunta da tozarci da ake yi wa addinin Musulunci a irin su Palestine da sauran ƙasashe, ya Allah, ka kawo mana ƙarshensa, ka yi mana maganin duka azzalumai da suke kashe bayinka ba gaira ba dalili. Ƙasarmu Najeriya, ka mata zaman lafiya. Waɗannan 'yan ta'adda masu sace mutane da shanaye da kashe mutane, ya Allah, ka ganar da su, ka shiryar da su. In ko ba masu ganewa ba ne, ya Allah, ba masu shirya ba ne, ka kare dukkan bayinka da kaidinsu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.